Masana sun gabatar da bayanai kan irin yadda ake gudanar da harkokin ci gaba a zamanance. Ma'aikatar Yaɗa Labaru da Tsaron Cikin Gida ta Jihar Borno, tare da haɗin gwiwar Cibiyar Jakadun Zaman Lafiya da kuma British Council, sun yaye wasu matasa da aka ba su horo na watanni kan wasu nau'ukan ilimi. Aminu Chamalwa sakataren dindindin ne a Ma'aikatar Yaɗa Labaru da Tsaron Cikin Gida, kuma shi ya wakilci kwamishinan ma'aikatar, Farfesa Usman Tar, a wurin taron.
In the field of soft skill, leadership skill, management skills and other activities wanda yaran mu suka koya wanda zai taimake su. Kuma insha Allah gwamnatin mu under Professor Babagana Umara Zulum ta yi encouraging wayannan programs din so da mutanen mu su koya su zama self reliant akan activities da suke yi.
Dr. Babakura Mamman Gadai babban sakatare ne na hukumar kula da haɗakar ayyukan jin ƙai da ci gaba mai ɗorewa na jihar, ya bayyana alfanun irin wannan horo ga al'umma, musamman ma matasa.
Shirin a hakikanin gaskiya tana da tasiri matuka, musamman ma ta hanyar ba da ire-iren sana'o'i wanda ya jibanci abin da za ka faɗi da bakinka, wato abin da ake ce da ita soft skill. So muna matukan godiya ga ainihin masu wanda suka shirya, wato Peace Ambassador da British Council haɗe da gwamnatin Borno, da suke ba wa matasanmu ire-iren sana'o'i ko kuwa ire-iren ayyuka da ya jibanci abin da ba ganin shi ake ba.
Ko menene ma'anar wannan horo? Ambasada Ahmad Shehu shine shugaban cibiyar.
Ilimin da za su samu su sarrafa tunaninsu da kuma su bambance menene abu mai kyau da mara kyau, da kuma su samu aikin yi, abin da ake kira soft skills kenan.
Wasu daga cikin waɗanda suka samu wannan horo kuma aka yaye su sun bayyana tasirin wannan horo a gare su.
Gaskiya yau zan yi alfahari kuma godiya ga ambassador mu, Ambassador Ahmad Shehu, wa bamu wannan tallafawa na taimakon koyar da mana da waɗansu abubuwan da ni da kaina ban san da su ba.
Hankali na ko kuma abin da ya ƙara burge ni shine shi wannan horo da muka samu ya kasance ne horo wanda aka yi shi ba wariya. Mutane masu buƙata ta musamman ma sun samu cin moriyar wannan horo da muka samu. So wannan zai iya kasancewa misali ga sauran ƙungiyoyi.
Akwai hukumomi da ƙungiyoyi da dama waɗanda ke da rajin tallafawa rayuwar matasa a wannan yankin. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.